Hadisin Anas bin Malik. To kuma ba shi kadai ba, a littafin al-Musnad al-Imam Ahmad akwai hadisin al-Abbas, babban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Al-Imam Ahmad ya ba da labarin hadisin sa, shine hadisi na 1714. Abbas ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wa sallam, yake ba da labari, ataitu Rasulullah, na zo ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, fa qultu, sai nace, ya Rasulullah, allimni shay'an ad'u bihi, ka koya min wani abu da zan ringa addu'a da shi. Muna ba da misali da irin wannan kuma mukan yi matashiya. Idan babban annabi zai ce ma annabi koya min addu'a, kai waye da zaka shirya addu'anka? Ya kamata mu koma mu roro addu'o'in manzon Allah, saboda la shakka addu'ar annabi sallallahu alaihi wasallam ta fi albarka akan addu'ar da zaka tsara ma kanka. Wannan dalilin yasa Imam Ahmad yake cewa shi a rayuwarsa gaba ɗaya bai ga dalilin ba da zai sa mutum yayi wata addu'a ba. Baka da dalili ka tsara ma kanka wata addu'a, me kake nema? Duk abin da kake nema manzon Allah ya nema ma al'ummarsa. Inda za ka nemo addu'ar manzon Allah za ka samu cikinta akwai buƙatarka, kuma sannan kana da lada. Lada na farko, ka yi riko da sunnar Manzon Allah. Na biyu, zai ƙara maka ƙaunar manzon Allah. Na uku, ka kuɓuta daga yin kuskure wajen magana da Allah, domin idan kana addu'a magana ce kake da Allah. Magana da Allah kuwa, ina gani ko da mai mulki ne a ƙasanku za ka yi magana da shi, ka kwana kana nazarin kalmar da za ka faɗa ko? Don akwai kalmar da za ka faɗa gaban wani mai mulki ka sha duka. Saboda ka dole sai ka yi nazarin kalmar kafin gari ya waye. Bare Allah mai kowa da komi za ka yi magana da shi, lafazin yana buƙatar nazari. So idan kana neman kuɓuta ya ka koma lafazin manzon Allah. Saboda haka babban annabi ya ce, ya Rasulallah, koya min addu'an da zan yi. Ku lura da kyau, babban annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce ma manzon Allah, ka koya min addu'ar da zan riƙa roƙon Allah da ita. Idan larabci ne ya riga manzon Allah sani ko? Babbansa ne, ba wansa ba, babban manzon Allah. Kafin a haifi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Abbas yana nan. Amma duk da haka yake cewa manzon Allah koya min. Kaga ba larabci ba ne, ba iya larabci ba ne, sanin darajan Allah da irin kalmar da ta dace da Allah, babu wanda ke da wannan ilimi sai manzon Allah. Shine sai manzon Allah ya ce mu babbansa, salillahu al'afwa wal afiya. In ji annabi. Kun ga an samu mutum na biyu, salillahu al'afwa wal afiya, ka roƙi Allah al'afwa wal afiya, ka roƙi Allah yafewa game da zunubinka da kuma kuɓuta daga abin da rai yake ki a duniya da lahira. Wanda shi da kansa babban annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba da labari, ya ce summa ataituhu marratan ukhra, na sake dawowa nace, ya rasulullah, allimni shay'an ad'u bihi, ya rasulullah, ka koya min wani abu da zan riƙa addu'a da shi. Fa kana sai ya ce, ya Abbas, inji annabi sallallahu alaihi wasallam, ya amma rasulillah. Manzon Allah da kansa ya ce, ya Abbas, ya baffan manzon Allah, salillah al'afiyata fi duniya wal akhirah. Jiya yayi tambaya, manzon Allah ya faɗa mana, ya dawo yau kamar yana nufin to a tuna ne ni ne babban ka fa, a bani addu'a ta musamman. Sai manzon Allah ya ce babban manzon Allah, kamar manzon Allah yana gaya mar ai na sani. Sai ya ce ya Abbas, ya amma rasulillah. Kaga manzon Allah ya faɗa, ya Abbas, ya babban manzon Allah. Kaga manzon Allah yana nufin ko kar ka ɗauka na manta kai ne babbana, amma in kana da buƙata, salillah al'afiya fi dunya wal akhirah, ka roki Allah kuɓuta daga abin da rai ke ki a duniya da lahira. Na uku, Aisha, Allah ya kara mata yarda.
Matar annabi kenan ko sallallahu alaihi wasallam tace qultu ya rasulullah, na taba tambayan annabi sallallahu alaihi wasallam ce ara'aita in alimtu ayya lailatin lailatul qadri, ya rasulullah, da Allah zai iya sanar da ni wace wani dare ne daren lailatul qadri, da Allah zai iya nuna min ma aqulu fiha, me ya kamata in roka, koya min addu'a. Matar annabi sallallahu alaihi wasallam sai manzo Allah ya ce kuli, in har kika iya gane lailatul qadri to ki ce Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ya Allah kai mai yafewa ne kuma kana son wato yafe mabayi, to Allah ka yafe min. Hadisin yana al-Musnad al-Imam Ahmad, yana Sunan Ibn Majah, yana Sunan Tirmidhi, yana Sahih Sunan Tirmidhi, hadisi na 3513. Sannan akwai hadisin Abu Darda'i, shi ma ya ba da labari daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah yana cewa ma sa'ala Allah al-ibadu shay'an, duk duniya duk bayin Allah babu abin da bayi ke roƙon Allah afdal min an yaghfir lahum wa yu'afiyahum. Babu addu'ar da bayin Allah suke ma Allah wanda ya fi daraja a wajen Allah kamar bayi su ce Allah ka gafarta mana, Allah ka kuɓutar da mu daga abin da ne ke ki a duniya da kiyama. Manzon Allah ya ce duk addu'ar da ‘yan adam za su yi babu addu'ar da tafi wannan hadisin Abu Darda'i. Sannan misali na huɗu shine hadisin da ya zo al-Musnad na al-Imam Ahmad, yana Sahih Muslim, yana kitabu zikri wa du'a, babu ma yaqulu inda an-nawm, hadisin Abdullah bin al-Haris da ya ba da labarin Abdullah bin Umar. Yace Abdullah bin Umar ya koya ma wani mutum, Abdullah bin Umar sahabi ne, amara rajulan idan akhadha mafja'ahu, ya ce masa kai idan zaka kwanta lokacin da zaka yi bacci ga addu'a dan ka riƙe ta. Allahumma innaka khalaqta nafsi, ya Allah kai ka halicci raina, wa anta tawaffaha, kai zaka karɓi raina, laka mamatuha wa mahyaha, mutuwarta da rayuwarta duka naka ne. In ahyaytaha, ina roƙonka Allah in ka raya raina, fahfazha, ka tsare ta. Wato idan har ka dawo min da rai na farka gobe ina cikin masu rai, to ka tsare wannan rai din. Wa in amattaha, kuma idan ka karɓi ran nan, kwanciyar da na yi a yanzu idan ban farka ba ya zama to ka karɓi raina, faghfir laha, to ka gafarta ma raina. Kan kana addu'a kenan kafin ma kai bacci. Sannan sai ka ce Allahumma as'aluka al'afiya, wannan shine ƙarshe. Ya Allah ina roƙonka kuɓuta daga abin da rai ke ki a duniya da kiyama. Sai wani mutum ya tambayi Abdullah bin Haris wanda ya ba da labarin Abdullah bin Umar, ya ce masa sami'ta hada min Umar, shin min Umar, shin ka min Ibn Umar, shin ka ji wannan hadisi daga Abdullah bin Umar? Sai daga Sayyidina Umar yake cewa la, hada min khairi, yani hadha alhadith min khairi min Umar radiyallahu anhu. Ai wanda hadisin na ya zo daga wurinsa ya fi alkhairi fiye da Abdullah bin Umar, fiye da baban Abdullah bin Umar shine Umar bin Al-Khattabi. Wanda hadisin nan ya zo daga wurinsa min Rasulillah, daga manzon Allah ne. Saboda haka annabi ne ya koyar da addu'an nan. In zaka kwanta ka yi maranka addu'a duk dare, in zaka kwanta ka koyi wannan addu'a: Allahumma innaka khalaqta nafsi wa anta tawaffaha, laka mamatuha wa mahyaha, in ahyaytaha fahfazha wa in amattaha faghfir laha, Allahumma as'aluka al'afiya. Na biyar, Abdullah bin Umar ya ce lam yakun Rasulullah, manzon Allah da kansa bai kasance ba ya da'u haula'il kalimat, yana barin waɗannan kalmomi, ya'ani kalimat, idza asbaha wa idza amsa, da safe da yamma, duk safiya manzon Allah zai wannan addu'a, duk yammaci manzon Allah zai wannan addu'a. Abdullah bin Umar ya ce annabi baya barin addu'an nan sam, baya bari. Me addu'an ta kunsa? Allahumma inni as'aluka al-afiyata fid dunya wal akhirah. Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiyata fi dini wa dunyaya wa ahli wa mali. Allahumma astur awrati wa amin rawati. Allahumma ihfazni min bayni yaday wa min khalfi wa an yamini wa an shimali wa min fawqi wa a'udhu bi azamatika min an ughtala min tahti.
Abdullah bin Umar ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa barin addu'an nan ba duk sahibi yamma. Shi kaga da yake koya ma babbansa abin da yake yi ne. Manzon Allah abin da yake yi shi yake koya ma babbansa. Allahumma inni as'aluka al-afiyata fid dunya wal akhirah. Da sahi manzon Allah zai, da yamma zai. Hadisin yana sahihu Sunan Abi Dawud, hadisin 574. Sannan wannan ya tabbatar mana kamar yadda muka ce addu'an da tafi falala ita ce ka roƙi Allah yafewa da kuma kukuta daga abin da rai ke ki a duniya da lahira. To amma akwai hadisin Jabir bin Abdullah, kafin mu karanta hadisi na gaba. Jabir yana cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji manzon Allah yana cewa afdalu zikri la ilaha illallah, zikirin da yafi falala shine la ilaha illallah, wanda mun yi magana akan falalansa. Idan ana maganan sauran nau'ukan zikiri ba a kara su da falalan la ilaha illallah, ba a kara su da shi. To sai manzon Allah ya ce wa afdalu du'a'i alhamdulillah, mafi falalar addu'a ita ce ka ce alhamdulillah. Mafi falalar addu'a, mafi falalan zikiri la ilaha illallah. Addu'a fa, addu'an da tafi falala ita ce alhamdulillah. So kaga zaka ɗauka kamar suna karo da juna, la, babu. Hadisin wato kowannen su yana tabbatar da abu guda ne. Hadisin yana sahihu Sunan Tirmidhi, hadisin 3383. Al-Imam Sindi, hashiyatu Sunan Ibn Majah, mujallal na 4, shafin 421, ya ce in ka ɗauki Fatiha, sallah ba ta yiwuwa sai da ita, sallah ba ta inganta sai da Fatiha. Al-muradu bilhamdulillah suratul Fatiha bi tamamiha. Kana hadha al-lafzu bi manzilati al-qalbi laha. Yani idan aka ce afdalu du'a'i alhamdulillah, mafi falalar addu'a ita ce mutum ya ce alhamdulillah, mafi falalar addu'a. Saboda ai babu abin da ke tabbata ta karatu wanda ke zama wajibi a sallah kamar Fatiha. Ita ko Fatiha addu'a ce. Saboda haka da manzon Allah ya ce mafi falalar addu'a ita ce alhamdulillah, yana mana ishara ne da mafi falalar addu'a suratul Fatiha. Saboda idan kana sallah dole ka karanta ta, idan ka karanta ta cikinta akwai yabon Allah subhanahu wata'ala, sannan cikinta akwai roƙon Allah shiriyarsa, wanda shiriyarsa ɗin nan ya ƙunshi kuɓuta din daga abin da rai ke ki a duniya da lahira. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Matukar mutum ya dace da wannan to zai samu kariya irin wanda Allah ya ba ma waɗancan manzanni, wato kariyar da Allah subhanahu wata'ala ya ba su. Wannan shine, don haka ko da ka samu hadisin wato Jabir bin Abdullah da ke cewa afdalu zikiri la ilaha illallah, afdalu du'a alhamdulillah, baya akasi ga wannan hadisi da muke karantawa cewa afdalu du'a shine mutum ya roki Allah al-afwa wal afiya, duk ma'anarsu guda ne. Akwai sharhin hadisin wanda Ibn Taymiyyah ya cikin Majmu'u Fatawa, mujallal na 15, shafi na 10 har zuwa shafi na 28, yana sharhi akan hadisin Jabir bin Abdullah. Me ake nufi da cewa mafi falalar addu'a ita ce ka ce alhamdulillah? Domin duk abin da zaka roki Allah yana bayan godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda a suratu Ibrahim alaihi salam aya ta 7 Allah madaukake na cewa la in shakartum la azidannakum, in kun gode muku kari, wala in kafartum, in kun butulce fa inna azabi la shadid. So ashe godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala tana zama dole, kamar yadda karanta Fatiha a sallah yake zama dole. Idan mutum ya butulci ga Allah subhanahu wa ta'ala, azaba ce ke biyo baya. Saboda haka duk mutumin da ya karanta Fatiha to kamar roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala yake. Allah ya bashi kariya, Allah ya bashi tsaro, Allah ya bashi ni'ima da ake ba mu bayin Allah a duniya da lahira. Shine ma'anan ihdinas siratal mustaqim. Don haka duk wata addu'a tana bayan suratul Fatiha. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu da rahamarsa. Hadisi na gaba. حدثنا آدم بن أبي إياس الخراساني قال حدثنا شعبة بن الحجاج عن الجريري Al-Imam al-Jurairi shine Abu Mas'ud Sa'id bin Iyas al-Basri, an Abi Abdullah al-Jasri, ya karbo hadisin daga Abu Abdullah al-Jasri, sunansa Himyari bin Bashir al-Basri, an Abdullah bin Samit al-Ghifari, an Abi Zarr al-Ghifari, hadisin Abu Zarr, Allah ya kara masa yarda. An annabi sallallahu alaihi wasallam, haka ne ko? Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala, ya ce ahabbul kalami ila Allah, maganar da Allah ya fi so, maganar da ta fi soyuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Dan adam yakan so ya san me Allah ya fi so cikin maganganu da muke, to shine za a baka amsa don ka gane falalan waɗannan kalmomi da muke ta magana akai. Don haka hatta addu'a da za ka yi mafi falala, alhamdulillah an koma zikirin ne. Mafi falalan addu'a zikirin ne. To sannan kuma abin da Allah ya fi so fa, kalma da Allah ya fi so, subhanallahi la sharika lahu, haka ne? Sarki ya tabbata ga Allah, babu mai tarayya da shi, lahul mulku wa lahul hamdu, mulki ya tabbata ga Allah, yabo yana ga Allah, wa huwa ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne bisa dukkan komai, la hawla wala quwwata illa billah, babu dabara babu ƙarfi da ke da tasiri face idan ya dace da nufin Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah wa bihamdihi, sarki ya tabbata ga Allah, godiya tana ga Allah, yabo yana ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wato waɗannan kalmomi su ne kalmomin da Allah ya fi so daga duk maganar da ɗan adam yake. Hadisin yana sahihu Muslim, yana babu fadli subhanallah wa bihamdihi, hadisin Abu Zar al-Ghifari. A bayan da al-Imam Muslim ya rawaito hadisin, su'ila Rasulullah, ya ce an tambayi manzon Allah ayyul kalami afdalu, wace kalma ce tafi falala? Kaga an ce wace addu'a ce tafi falala, manzon Allah ya ba da amsa. Wace kalma ce tafi falala? Kala sai manzon Allah ya ce masafallahu li mala'ikati, ita ce kalmar da Allah ya zaba ya ba mala'iku. Kalmar da Allah ya zaba wa mala'iku, wace kalma ce Allah ya zaba wa mala'iku? Subhana rabbi wa bihamdihi, subhana rabbi wa bihamdihi. Manzon Allah haka ya faɗa, yanda na faɗa haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Kalmar da Allah ya zaba wa mala'iku, subhana rabbi wa bihamdihi. Saboda haka hadisin da al-Imam Bukhari ya kawo a nan ya kawo ƙarin wasu kalmomi wanda duk dai sun shafi zikirin Allah subhanahu wa ta'ala, amma ƙarshen shine ya dace da riwaya ta al-Imam Muslim, subhana rabbi wa bihamdihi. Hadisin yana sahihu targhib, hadisi na 1538, ya zo ta riwayar Abu Zar al-Ghifari, kamar yadda al-Imam Muslim ya ba da ya ruwaito. Mutum na biyu wanda ya ba da labari kamar na Abu Zarr ɗin nan shine Abdullah bin Mas'ud. Abdullah bin Mas'ud shi ma sahabi ne. Abdullah bin Mas'ud ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ahabbal kalami ila Allah, lallai kalmar da Allah ya fi so, maganar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya fi so ita ce subhanaka Allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha gairuka. Waɗannan kalmomi su ne waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya fi so. Subhanaka Allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha gairuka. Sai ya ce wa inna abghadal kalami ila Allah, kalmar da Allah ya fi tsana. Ashe akwai kalmar da Allah ya fi so da kuma kalmar da Allah baya so. Wace kalma ce Allah baya so? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ay yaqula ar-rajulu lir-rajul ittaqillah, wani ne ya ce ma wani ka kiyaye Allah, ka ji tsoron Allah. Sai wannan ya ce alayka bi nafsika, ka ji da kanka, in ji da kaina. Wannan kalmar Allah ya fi tsananta. An yi mai nasiha sai ya ce ka ji da kanka, in ji da kaina. Hadisin yana littafin al-Imam Bayhaqi a Sunan Kubra da Sunan Kubra na al-Imam An-Nasa'i, yana silsilatu sahiha hadisi na 2598. Mutum na uku shine Samura bin Jundub, shi ma ya ba da labarin wannan bayani daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace manzon Allah ya ce ahabbul kalami ila Allah arba'un, kalmar da Allah ya fi so guda huɗu ne.
Wanda hadisinsa shi ya fito da bayani mai gamsarwa. Kalmomin da Allah ya fi so kaf maganar ɗan adam kalmomi guda huɗu ne: subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Sai manzon Allah ya ce la yadurruka bi ayyihinna bada'ta, dan ka fara da wani cikin su ba hakan ba zai cutar da kai ba. Wato yanda kaga dama ka fara, ba dole ba ne ka fara da subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, la ilaha illallah. Kana iya juyawa la ilaha illallah, subhanallah, Allahu akbar, alhamdulillah. Kana iya juyawa alhamdulillah, sannan subhanallah, la ilaha illallah, sannan Allahu akbar. Kana iya farawa da la ilaha illallah, sannan Allahu akbar, sannan alhamdulillah, sannan subhanallah. Duk inda ka juya, manzo Allah ya ce ai ka faɗi dai kalmar ko guda huɗu ne. Su ne kalmomi da ɗan adam zai faɗa wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya fi so. A sanin wannan yana da muhimmanci ƙwarai, saboda ka san abin da za ka yi ka kusanci Allah. Idan ka san abin da Allah ya fi so, shi ke na ai, kaga duk sa'ilin da kake neman kusantar Allah sai ka yawaita su, Allah Tabaraka wa ta'ala zai so ka, zai yarda da kai. Hadisin yana Sahihu Muslim, yana Kitabul Adab, babu karahiyat tasmiya bil asma'il qabiha. Mutum na huɗu shine Abu Huraira, shi ma ya rawaito hadisin daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abu Huraira ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la'an aqula, yana gaya masahabbai, ya ce musu wallahi ni dai akan in ce subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, kun ga hudun nan, ya ce masahabbai ahabbu ilayya mimma tala'at alaihi shamsu. Da za a ban zabi, an baka zaɓin ka faɗi kalmomin nan guda huɗu, ko kuma a baka duk abin da hasken rana ya isa gare shi. Duk abin da hasken rana, kaga ba duniya kawai ba, don baka san iya tafiyar hasken rana ba. Duk abin da hasken rana ya isa gare shi za a baka, ka zaɓa ko dai shi, ko kuma a baka damar ka ce subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, shikenan sau ɗaya. Sai manzo Allah ya ce wallahi zan zaɓi wannan. Hadisin Abu Huraira kuma shi ma ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana Sahihul Jami'i Sagir hadisi na 537. Sai mu karanta hadisi guda wanda shine zai zama na ƙarshe insha Allah. حدثنا الصلت بن محمد البصري قال حدثنا مهدي بن ميمون الأزدي عن الجريري شين أبو مسعود سعيد بن إياس عن جبر بن حبيب عن أم كلثوم ابنة أبي بكر الصديق رضي الله عنه. Wato sai na Abubakar yana da yarinya da ake kiranta Ummu Kulsum, matarsa da ake kira Habiba bintu Kharija. Sayyidina Abubakar ya rasu ya batta da ciki, yani kanat hamila hina tuwfiya sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Lokacin da sayyidina Abubakar ya rasu ya bar matarsa tana da ciki, matarsa guda, wato ita ce Habiba bintu Kharija. Saboda haka bayan rasuwar sayyidina Abubakar aka haifi wannan yarinya, ita ce Ummu Kulthum. Kaga yayi ma aka yi ma yar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta fara da ita. Bayan ta girma sai Talha bin Ubaidillah ya aure ta. Talha bin Ubaidillah, saboda haka kuma cikin ikon Allah wannan yana daga cikin abin da ya sa ake, yana daga cikin labarin da malamai suke bayarwa game da sunna Abubakar. Allah ya nuna mar, ya tsinkayar da shi wannan abin da zai faru. Talha bin Ubaidillah yana cikin al-ahad asharatul mubashirin bil janna, yana cikin mutane 10 da aka yi musu albishi za su samu aljanna. Yarinyar da ta girma ta aure shi. To ita wannan Ummu Kulsum yar Sayyidina Abubakar, kaga kanwar Aisha ce ko? Ita ce ta rawaito hadisin daga Aisha. Tunda an haife ta bayan rasuwar babanta, kaga ba a sa ta cikin me sahabbai. Amma Aisha fa sahabiya ce. Aisha sahabiya ce, matar manzon Allah. Amma kanwarta wanda ita ce Ummu Kulsum, ita ce ƙarshen yaran Sayyidina Abubakar, an haife ta ne bayan ma rasuwar mahaifin, ba ma rasuwar manzon Allah ba, bayan rasuwar babanta. Saboda haka ba a sata a cikin sahabbai.
To ita ce ake kira Ummu Kulsum ibnata Abi Bakr ne Siddiq, ta rawaito hadisin an Aisha radiyallahu anha qalat, Aisha ta ba da labari tace da khala alayya an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa ana usalli, wata rana annabi ya shigo ina sallah, inji Aisha, Allah ya kara mata yarda. Walahu hajatun, kuma shi manzo yana da wata buƙata, yana so ya magana da ita Aisha. Fa abta'tu alaihi, ni ko sai na daɗe a sallah, shine na jinkirta, shine abta'tu, na yi jinkiri a sallan, wato ta daɗe a sallah. Shi kuma manzon Allah ya shigo yana zaune yana jira ta gama sallah, yana da magana da zai daita. Fa kala, bayan ta gama sallan sai manzon Allah ya ce, ya Aisha, alayki bi jumalid du'a'i wa jawami'ihi, ki riko da wato dunkulallun addu'a wa jawami'ihi, da kuma addu'an da ya tattaro ma'ana mai yawa. Saboda mai yiwuwa ta zauna tana yi wa Allah lissafi ne filla filla, shi sa aka daɗe. Allah ka bani gida ko ka bani wani abu, bayan gidan ma sai ka suranta yadda gidan yake. Wato shi ne manzo Allah ya ce ki ringa riko da addu'a da take dunkule, shi Allah ya san zuciyar bawa, ko da yake bayanin kaɗin shi kansa ibada ce. Ba wai ana kushewa mutum ya dinga bayani dalla-dalla ga Allah Tabaraka wa ta'ala, tunda mun yi magana akai a baya, wanda ita kanta Aisha take cewa ko da igiyar takalminka ce ta tsinke ka roki Allah akai. So kaga ya nuna cewar kai wa Allah bayani dalla-dalla din shi ma bai saba ma sunnar Manzon Allah ba. Falamman saraftu, lokacin da na gama, kaga tana cikin sallar ne kenan manzon Allah ya gaya mata haka. Ya ke Aisha, ki riko da dunkulallen addu'a, shine jumalid du'a, addu'a da take dunkule, wa jawami'ihi, addu'a da ta tattaro ma'ana, shine jawami', addu'o'i da suka tattaro ma'ana. Falamman saraftu, lokacin da na yi sallama, kultu sai nace, ya Rasulullah, wa ma jumalud du'a wa jawami'uhu, adai ne addu'a dunkulalle da kuma addu'o'i da suka tattaro ma'ana mai yawa. Kada sai manzon Allah ya ce, kuli, ki riƙa cewa, Allahumma inni as'aluka min alkhairi kullihi. Kaga manzon Allah sai ya koya mata addu'a, ki riƙa cewa, ya Allah, ina roƙonka game da alkhairi gaba ɗaya. Kaga in ka ce gaba ɗaya ka dunkula ko? Ajilihi wa ajilihi, na gaggawa da na jinkiri, saboda akwai alkhairi na gaggawa shine na duniya, akwai alkhairi na jinkiri wanda kuma shine na lahira. Ma alimtu minhu wa ma lam a'lam, alkhairin da na sani da wanda ban sani ba. Wa a'udhu bika min sharri kullihi, kuma ina neman tsarinka game da sharri dukkansa, ajilihi wa ajilihi, na gaggawansa da na jinkiri. Ma alimtu minhu wa ma lam a'lam, wanda na sani da wanda ban sani ba. Wa as'aluka aljannata, kuma ina roƙonka aljanna, wa ma qarraba ilaiha min qawlin, da abin da ke kusantar da mutum ga aljanna ta magana au amalin ko ta aiki. Wa a'udhu bika minan nar, kuma ina neman tsarin ka game da wuta, wa ma qarraba ilaiha, da abin da ke wato kusantar da mutum ga wuta, min qaulin, ta magana, au amalin ko aiki. Wa as'aluka mimma sa'alaka bihi Muhammad, kuma ina roƙonka abin da Muhammad ya roƙe ka. Kaga ka dunkula magana. Wa a'udhu bika mimma ta'awwadha minhu Muhammad, kuma ina neman tsarinka game da abin da Muhammad ya nemi tsarinka da shi sallallahu alaihi wasallam. Wa ma qabaita li min qada'in, kuma Allah duk abin da ka hukunta min na hukunci na kaddara, faj'al aqibatahu rushdan, ka sanya ƙarshen wannan abin ya zama shiriya gare ni. Kaga an gama yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tara addu'a wuri guda. Hadisin yana al-Musnad al-Imam Ahmad, yana sahihu Sunan Abi Dawud hadisi na 3102, yana sahihu Jami'i Sagir hadisi na 4047, yana silsilatu sahiha hadisi na 1532. Malamai suna kiransa al-jawami'ul kawamilu, al-jawami'ul kawamilu, wanda wannan ya zo cikin littafin Mushkil al-Asar na al-Imam Tahawi, shine hadisi na 5302, hadisin Aisha, Allah ya kara mata yarda. Amma ta yanda al-Imam Tahawi ya kawo riwaya, abin da ya faru, Aisha ta ce da kala Abubakarin ala Rasulillah, wata rana mahaifinta shine Sayyidina Abubakar ya shigo gida, ya shigo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce wa ana usalli, ni kuma ina sallah. Fa kallamahu bi kalamin, yayi masa magana, ka annahu kariha an asma'ahu, Kamar shi manzon Allah bai son ni in ji magana, wanda nan yake mana ishara da cewar idan mutum yana sallah bai kamata a yi magana da za ta ɗauki hankalinsa ba. Aisha tana sallah, babanta ya shigo gida, shine Sayyidina Abubakar As-Siddiq. Saboda haka manzon Allah yana magana da Sayyidina Abubakar, sai ya zama annabi yana sassauta muryarsa, bai son Aishan ta ji, bai son Aisha ta ji, saboda me? Da ta ji hankalinta zai koma ga maganarsa maimakon sallah. Don haka yasa maganar da yayi da ita a wannan hadisi muka karanta, magana ce da yana daɗa gyara sallanta. Saboda haka yasa yayi mata magana ce, Aisha, ke ringa riko da addu'a da take dunkule, addu'a da ta tattara ma'ana mai yawa, ai yana daɗa koya mata sallan ne. Saboda haka yasa maganar da yayi da ita tana sallah magana ce da ta shafi sallah. Ba daidai ba ne mutum yana sallah a ringa magana da za ta ɗauke hankalinsa. A gaskiya, domin nutsuwa tana daga sharaɗin sallah, kuma ladanka gwargwadon ladanka gwargwadon yadda hankalinka ya koma ga sallah. To amma da yake magana ce ta manzon Allah, ita Aisha yadda ta kasa kunne tana sallah. Faqala, sai naje yana cewa alayka bil jawami'il kawamil. Fa zakara hadha al-kalam. Qalat Aisha tace fa ataituhu, saboda ka bayan na gama sallah sai na Abubakar ya fita, sai na zo samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai na ce na ji abin da kake faɗa mu babana. Ka ce alayka bil jawami'il kawamilu, al jawami'ul kawamilu, kammalallu masu dunkula dukkan ma'ana na alkhairi. Sai manzo Allah ya ce to ga addu'a, wannan addu'ar ita ce aljawami'ul kawamil. Saboda haka yasa malamai suke kiran wannan addu'a aljawami'ul kawamil, saboda shi manzo Allah da kansa ya kira addu'a. Wannan addu'ar da muka karanta, manzo Allah ya ce to abin da nake ga masa na Abubakar, wato na ce masa yayi riko da wannan addu'an, to amma tun da kin ji bari in koya miki. Allahumma inni as'aluka min alkhairi kullihi, Allahumma inni as'aluka min khairi ma sa'alaka abduka wa nabiyyuka, wa a'udhu bika min sharri ma sta'aza bika minhu abduka wa nabiyyuka. اللهم إني أسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل, وأعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل, وأسألك أن تجعل كل قضاء قضيته لي خيرا. Maimakon rushda da ya taho cikin wannan hadisi da muka karanta. Wanda hadisin la shakka ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka addu'a ce da take da albarka, manzo Allah ya koya ma Sayyidina Abubakar, ya koya wa matarsa Aisha, Allah ya kara mata yarda. Amma akwai hadisin Abu Umama al-Bahili wanda ke kama da wannan, shi wannan hadisin bai inganta ba. Yana Sunan Tirmizi, da'ifu Tirmizi, hadisin 3521, zaka ga اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد، ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه نبيك محمد، وأنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله. Wannan hadisin bai inganta ba, illa dai ma'anarsa babu laifi tunda ya dace da wancan hadisi muka karanta. Wannan hadisi na ƙarshe da muka karanta la shakka addu'a ce mai falala, don haka yasa al-Imam Bukhari ya kawo ta a nan, wanda malaman hadisi sun yi sharhi a kansa, sharhi mai tsawon gaske, inda za mu yi magana a kai sai ya kai ga rubuta littafi. Ya kamata mu kiyaye waɗannan addu'o'i, mu riƙe su, saboda addu'o'i ne da suka fito daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Akwai wanda ya rubuta wata tambaya yana cewa idan aka yi wa mutum haihuwa, ina ga karatu da muka yi wancan sati kenan, idan Allah ya yi ma mutum ni'ima na haihuwa zai iya kai wa malami jinjirin ya yi masa addu'a? Wannan babu shakka ba laifi. An haifa maka jinjiri, ka ɗauki wannan jinjiri ka kai wa wanda kake ganin yana ƙoƙarin riko da sunnar Manzon Allah, ya yi ma wannan jinjiri addu'a, bai saba ma sunnar Manzon Allah ba. Ya zo cikin Nailul Awtar, yana mujallar na 5 shafi na 197. Kuma zamanin Sayyidina Umar hakan ya faru, don haka yasa ake cewa ba khususiya bace ga manzon Allah at-tahnik, wanda Ibn Kasir ya kawo labarin cikin Al-Bidayah wa Nihaya, yana mujallal 9 shafin 300. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك, ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا, واجعله الوارث منا, واجعل ثأرنا على من ظلمنا, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل مصيبتنا في ديننا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك, أشهد أن لا إله إلا أنت, أستغفرك وأتوب إليك.